Sai daga baya wani ya taho sai ya ce ma ai an kwana biyu ma da raba gado. Ni ce an raba? Ya ce. Ni ce to ya an kai raba? Ya ce a sun zauna na cikin gida an raba. Ni ce to raban gado irin wanga ba a yi ne cikin gida, kotu ka raban gado, ba zaune aka cikin gida ba. Ce to an dai. Ni ce to ya an kai? Ya ce to ga gida nan, ga shago ƙaunata, ni hilin gida da wata guda kuma shago. Ni ce a wanga rabo gaskiya biyu babu yadda za a yi rabo haka.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'Yar Dole a kan Bari Plaza.
A mi a cikakken sunanka?
Shamsu Ibrahim.
Sai ka ɗaga muryarka.
Shamsu Ibrahim.
A daga ina?
Daga Ɗan Gulbi.
Ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke reshen jihar Zamfara wanda ke nan Dole a Kambari Plaza. A mi ke tafe da kai?
Abin da ya kawo na zo ne domin a neman ma haƙƙina na gadon da mahaifinmu ya bari.
Mi ke faruwa?
To abin da ka faruwa, bayan ya mutu ya bar mu muna da yawa, za mu kai maza za mu kai mu 10, mata za su kai ko su tara ko 10 haka su ma. Bayan ya rasu an bar gidaje da gonaki da kuma taraktu haka da ƙarahunta. Lokacin da ya rasu kuma an bar kayan gona. Wani yayanmu daga ciki an kaban mai wakilci ya zo ya kammala kayan, babu wani bayani da ya yi illa ya ce sun yi biyan bashi. Daga ƙarshe aka mun kai biyan su a zo a raba gado nan, sai su ce mun cika zazzari. Akwai wanda har shekara 10 sun yi da mutuwa duk ba a raba gadon su ba.
Su cikin
Cikin yannan namu. To ana cikin haka da ƙarshe dai da saura na matsa sun ka ce to a zo a raba. Ni dai ina nan Gusau. Sun ka kira ni so guda suka ce in taho za a yi raban gado, lokacin hanya ba ta da kyau ko escort ba a samu, yan banga ne kai. Ni ce gaskiya ni ba zuwa nan lokacin saboda akwai haɗari. Kai je a samu matsala. Daga wannan lokacin sun ka zauna sun kai rabon gadon, ba wanda ya kira ni ya mun bayanin ga abin da an kai, ga abin da ake ciki. Kuma ni ina da ƙauna wadda nika wakilci, wacce wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya da ita.
Ok, dama ba du mai guda ba, akwai yan uba.
Akwai yan uba daga ciki.
Na gane.
An yi sati 2 da rabon gado babu wanda ya kira ni ya ce mun ga abin da ake ciki. To nan akwai wani kangon gida wanda yake ma ni ne ya gina ta yi. Sai daga baya wani ya taho sai ya ce ma ai an kwana biyu ma da raba gado. Ni ce an raba? Ya ce. Ni ce to ya an kai raba? Ya ce a sun zauna na cikin gida an raba. Ni ce to raban gado irin wanga ba a yi ne cikin gida, kotu ka raban gado, ba zaune aka cikin gida ba. Ce to an dai. Ni ce to ya an kai? Ya ce to ga gida nan, ga shago ƙaunata, ni hilin gida da wata guda kuma shago. Ni ce a wanga rabo gaskiya biyu babu yadda za a yi rabo haka. Lokacin sa ta waye ni tashi ni ji har garin ni cin musu, ni ce an kai rabon gado haka, ai ba a rabon gado haka. Sun ka ce to ai ni ban da hankali, sun riga su sun gama rabo, babu wani abu da za a yi, sun gama, duk yadda zan yi in je in. Ni ce haka sun ka ce, sun ka ce ni taso ni tahowa ta. To kafin in taho akwai wani na nan wanda muka magana da shi, ce a in dai ƙara zauna da su watakila su fahimta. Mun ka ƙara zauna da su sun ka ce in tahi zuwa Januwari za a kira ni, za a dawo za a ƙara zama a kai ƙarshen matsalolin nan. Ni ce to yayi. Tun lokacin da na dawo har inda yau kan muci ba wanda ya ƙara kira ni. Sai da ba aka kira ni aka ce ai har gonaki duk an raba. Sannan kuma tauma ɗin da an ka raba an biyo ni kuɗi, kuma ita ma sai da ita za a yi.
Kuɗin me ne aka biyo?
To sun ce an yi rabo, cikin rabon da an kai wai an biyo ni bashi da ni da ƙaunata.
To a kotu na raba ko a'a wasu mai gari ne ko kuma dai?
Ba kotun da na yi rabo, babu wani mai gari, su ne na zauna nan cikin gida sun kai rabonsu. Da ƙarshe ma wani daga cikinsu ya ce ai yana biyan babanmu wasu kuɗi, kuma ce hili zai bashi, babu takarda babu komi. Yana cikin masu rabo ya cire. Kuma duk tsawon garin da sai da an ka zo ana saura kwana 2 za a zauna a rabon gonaki, kuma ya dace kuma akwai garon mahaifiyarsu ciki.
Cikin garon na baban?
Cikin garon, kuma shi ma ya cire abu ne. Lalle ga abin da ka faru, kuma na je na jaddada musu da cewa wannan rabon gado ni bai mun ba.
Taraktan sun sai da ita ba neman yadda mu, ba neman izini. Sun sai da ita walakance da ta musu daɗi, sannan kayan gonan babu komi.
Na fahimta ko da mahaifinku ya rasu, misali 'ya'yan ko in ce 'yan uba ku nawa kuke, misali irin in ce kamar 'ya'yan waga, 'ya'yan waga?
Yan uba za mu iya kai kawo mu 20 haka.
Abin da nika nuhi, mata nawa gare shi?
Mata uku gare.
Mata uku. To wane so ɓarayin ina ne manyan suke in suka fa abin nan?
Su wa'anda mayan ma suke, uwayensu ba su gida su.
Ok, ba su gida.
Ba su gida.
To yanzu ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara wanda yake a Dole a Kambari Plaza. A me kake buƙata wannan hukuma ta ma?
Ni yanzu abin da nika roƙo ga hukuma mai adalci, ina roƙon ta don Allah da girman Allah da ta yi tsaye ta bi kadin wanga al'amari domin duk mai haƙƙi a bashi haƙƙi ne.
Allah ya samu dace.
Amin summa.
A ranka ya gabatar mana da cikakken sunanka.
Alhamdulillah, a sunana Comrade Hassan Haruna Kwaran Gano, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga wannan bawan Allah da ya kawo koke a gaban ku cewa Allah ya mahaifinsu cikawa, to ya ba su su da yawa haka kuma 'yan uba. To kasancewa shi ba yana nan cikin garin Gusau, sauran 'yan uwan naya sun rabe gadon, kuma abubuwan da aka mai dai kamar dai irin ba su mai daɗi ba, kamar dai abubuwan ya zo da son kai, tunda ba kotu an kaje ba, kuma ba wasu hakimi ko kuma wani mai gari da sauransu, su ne abinsu da kansu. Ya kuke ganin al'amarin, kuma ya za a bibiyar kadin al'amarin domin a gano gaskiya al'amarin kuma a nema mashi haƙƙin shi?
Alhamdulillah, kamar yadda aka saba dama ga al'ada ta tsarin ofis, ya zo ya gabatar da koken shi, kuma mun shigar manya abin da ya kamata ya zama yi, inda yanzu haka har mun tura takarda ta gayyata su waɗanda yake koke a kansu, waɗanda matsalar ta shafa kai tsaye. Kuma cikin iyawa Allah mun tabbatar cewa takardar, don mun samu labarin takardar ta kai gare su, kuma har sun samu lokacin da za su zo. To kaga wannan yana daga cikin nasara na ganin yadda ya kamata mu tunkari matsalar gadan-gadan kamar yadda mun ka saba. In matsala ta zo wurin mu, mukan ɗauki ta lokacin ta zo, lokacin za mu yi tunanin me ya kamata mu yi kuma ya kamata mu aiwatar da abin. Kuma cikin yawa Allah mun ji wannan dama irin wannan matsala ba bakon matsala ba ce ba, daɗaɗɗen matsala ce wanda za ka zo ka isko mafi akasari a mutane za su yi amfani da son rai ko son zuciya sai a yi rabon gado gida. Kuma rabon gado wani abu ne mai sarƙaƙiya wanda yake kusan yana da matakai waɗanda matakansu duk wani abu da za a yi baran aje kotu ne a yi. To muna kira ga mutanen jihar Zamfara da ni wato a madadin ofis, a layo halin duk lokacin da aka ce matsalar gado ta samu, don kauce ma irin waɗannan matsalolin, to a riƙa zuwa kotu a gabatar da ita, domin wannan a kotu ita ce hanya mafi sauƙi da ta warware matsalar gado, wanda yake idan aka ce za a riƙa tsayawa cikin gida ana yin ta, to ba a rabu da ganin, wato ba a rabu da warware, wato matsalolin za su ta taruwa, saboda babu na ko ba record. Ita kuma kotu dama wuri ne inda ake buƙatar dama inda shekara nawa ka zo za a ɗauko record ɗin nan a diba a tracing ɗin matsalar cewa lalle ga matsala kaza ta faru lokaci kaza lokaci kaza, wato akwai record cikakke. Amma gida ya an kai daga da an kai shi kina an watse, kowa ya tafi, ko rubutu ma a rubuta ba a rubuta, wanda ma ya rubuta shine ka rubuta kila da an ko kowa ya yi sati ɗai shi ma ya jefa da takardar. Sannan kuma inda yake ma da sarƙaƙƙiyar duk bai wuce ba wasu lokuta matsalolin da muka samu, tunda muna samun irin waɗannan matsalolin, kila an raba gado an cire wani mutum daga ciki, kila ganin ya tafiya ko lokaci kaza bai nan, wanda yake in kotu ce sai ta bi matakai na zuwa aje a nemo shi a ba da lokaci, kuma ƙarshe ba ta ma raba gadon nan sai duk ta tattara gabaki ɗaya magada. To yayin da su kuma irin wasu lokuta in aka ce rabon gado ne na gida wanda ba a je ko na wasu malamai haka da aka samu, ko kuma wasu mutane kawai na kware-kware mutane cikin gida su raba gado, su ko suna la'akari da abin da suka gani ya musu daɗi, ba abu ne wanda suka yi wanda a daidai kan doka, don akwai doka akwai shari'a, to ba za su bi wannan ba. To wannan yana daga cikin alayi halin kiran da muka yi ga mutane a riƙa bin doka da oda, sannan ana bin dokoki na shari'a wanda yake ko ba wanda alhakin ya raba gado fiye da kotu. Saboda haka a riƙa bari kotuttuka suna raban gado don kauce ma matsaloli na yanzu da nan gaba waɗanda za su iya faruwa. Allah shi mana magani.
Ran kaɗe, masu buƙatar neman ku ko kuma kawo koke, ta ya za su neme ku?
Alhamdulillah, ofishinmu na nan Kambar Plaza, A kusa ga 'Yar Dole, nan bayan Jari Bola, nan kusa ga Jari Bola, a daidai hanyar gidan gwamnati da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma su tuntuɓi mutum namba waya kamar haka: 08131963457. Alhamdulillah.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Right da ke garin Gusau na 'Yar Dole a kan Bari Plaza, su ne suke bayani gun al'umma ku.